Rahim mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar. Sun sauka a garin Zaria lafiya, ashe akwai wanda ke jiransa a tasha. Da waya da kwatance da Habibu ke yi masa suka haɗu. Mutumin wani fari ne gajere wanda ba zai wuce sa'an Habibun ba. Suka gaisa da shi a mutunce, kana ya shiga mota ya dinga nuna wa direban hanya. Sai ga su a cikin wata unguwar Fulani. Unguwa ce mai cike da gine-gine na zamani, daga can gefe kuma akwai bukar Fulani. Yanzu ne da gari ya fara cika, gine-gine ya fara yawaita. Daga gani sabuwar unguwa ce, domin wasu gidajen yanzu ake gina su ba a ma gama ba. Tunayya da Hajar da Mastur suka saki ido da baki suna bin garin Zaria da kallo, suna mamakin lallai kallo na birni. Su dai ana ta tafiya suka ga an tsaya a ƙofar wani ɗan madaidaicin gidan bulo wanda ya ji shafan filasta da fenti mai ruwan ƙasa. Ya yi kyau da ƙofar gidan. Nan suka tsaya, Habibu ya ce su fito kuma a sauke musu kayansu. Su dai sai bin ko'ina da kallo suke yi. Gidan yana tsakiyar manyan gine-gine ne na masu kuɗi, hatta jikin gidan nasu wani ƙaton gida ne ake ginawa. Ma'aikata sai kai da kawo suke yi. Mutumin shi ne ya bawa Habibu kiɗin gidan, daman gidan yana buɗe. Ya ce su Hajara su shiga, yana riƙe da hannayen su Mastur. Yara kuma da ke waje suka taimaka musu da shigowa da kayan. Suna shiga suka ga tsakar gidan ya sha siminti, daga gani sabon gida ne mai ɗauke da ɗakuna guda uku ras. Abin mamaki, wata mata ce ta fito tana musu maraba, ta karɓi kayan hannun yara zuwa ciki. Tana faman yi musu sanda zuwa. Suka amsa suna ƙarewa gidan kallo har da rijiya da makewayi har guda biyu. Gidan dai yayi kyau sosai, ko ina an shafe shi da fenti. Har cikin ɗakin suka bi matar, ƙaton ɗaki ne ciki da falo. Ɗakin babu komai sai katuwar tabarma da aka shimfiɗa, sai kalolin abinci. Nan ta ce su zauna. Suka zauna kuwa tana ta yi musu fara'a, suna binta da kallon rashin sani. Ruwa ta fara ba su wanda ta miƙa musu mai sanyi a cikin kwanon sha. Suka sha suka yi godiya. Habibu yana waje sai da suka gama zagaye gidan kana suka shigo. Matar ta gaishe da Habibu tana yi wa su Mastur wasa. Wanda Mansur ya tafi wajenta da gudu, banda Mastur wanda baya sabo da mutane. Sai a lokacin ne Habibu ya yi wa Hajara bayanin wannan mutumin Usmanu, kuma wannan da suka gani matarsa ce Balaraba. Ba su taɓa haihuwa ba. Su ma baƙi ne daga ranar jihar Kano suka dawo nan da zama, saboda kasuwancin sai da hatsi da Usman ɗin ya fara, sai ya sai da gidansa na can ya zo nan ya sayi gida, ya dawo shi da iyalinsa. Habibu ya ce ya san Usman a kasuwar garin Doguwa ne idan ya je sai da hatsi, a nan suka san juna suka ƙulla abota. Duka rashin da aka yi masa sai da ya zo masa gaisuwa, shi kaɗai ya gaya wa burinsa na son barin garin Doguwa, shi kuma ya bashi shawara ya sai da duka gonakinsa ya kawo kuɗi ya siya masa ƙaramin gida, idan suka dawo sauran kuɗin sai ya ja jari, ko irin sana'arsa ne sai ya fara yi wanda yake gudanar da ita a kasuwar Zaria. Ya gaya musu bayan ya sai da komai ne ya zo suka haɗu ya bashi kuɗaɗen, shine ya siya masa wannan gidan, sauran kuɗin kuma zai siya musu kayan zaman cikin gida, sauran kuma ya ja jari da su. Mamaki ne ya kama su jin wannan gida na Habibu ne, lallai da yake Baba Jibo ya bar manyan gonaki, shi ya sa kuɗin suka yi auki sosai. Ayya ta yi wa Usmanu godiya, ya ce babu komai an zama ɗaya. Nan suka fita suka bar su da Balaraba, bayan ta saka musu abincin da ta yi daga gida suka ci suka yi sallah, suka zauna suna ƙara hutawa. Balaraba akwai baki sai hira take musu, Ayya ce mai biye mata. Hajara kam shiru kawai ta yi, kewa na damunta. Tuni Mansur ya ware sai wasa yake yi, Mastur ne ke rakuba a jikinta, shi ma ya kasa sakin jikinsa. Balaraba sai wajen yamma sanin ta yi musu sallama ta koma gida, ta yi musu tuwo ta kawo musu da filo da wata tabarmar sai zanin gado, suna ta faman yi mata godiya. Su dukkaninsu suka kwana a nan ɗakin, Habibu kuma ya kwana a ɗaya ɗakin bayan sun bashi tabarma da filo. Washe gari kuma tun safe Usmanu ya raka Habibu kasuwa ya yi masa siyayya, ya siyo katifa babba guda ɗaya sai ƙarama guda biyu. Ɗaya nasa sauran kuma na Ayya da su Mastur. Tun da 'ya'ya maza ne sai ledar ɗaki da tabarma da fulluka da sauransu, sai kayan girki da kayan abinci, gaba ɗaya dai abin da za su buƙata duk sai da ya siyo. Har sai da ma ya shiga cikin kuɗinsa wanda ya ajiye zai ja jari, sai dai bai damu ba, Usman ya ce a hankali sai ya siya. Ranar ma Balaraba ce ta ba su abinci domin sai yamma su Habibin suka dawo da kayayyaki. Balaraba ta taya su suka jera komai a ɗaya ɗakin. Aka saka wa Ayya katifarta da katifar su Mansur da kuma ledar ɗaki. Ɗaya ɗakin kuma sai aka saka kayan abinci da kayan girki tunda babu kowa a ɗakin. Ɗakin farko kuma nan ne ɗakin Hajara, a nan aka saka babbar katifa.
Sai dare sannan Usman da Balaraba suka tafi. Bayan tafiyar ta, Habibu ya fita ya siyo musu ruwan zafi da biredi, suka sha suka kwanta. Da safe kuma suka miƙe da aiki. Hajara ta fara ƙoƙarin sarrafa girki, ta sa Balaraba ta aiko mata da ice da murhu, tuni ta ɗora ta dama musu koko, tunda har kullun kamun sai da Balaraba ta aiko musu da shi. Shi yasa tsakaninsu sai dai godiya, da yake ba su da wani nisa. Sai dai gidajensu ba a jere suke ba, nasu na daga can gefe ne, ma'ana suna kallon kallo. Kafin a rufe sati ɗaya da dawowarsu Zaria, tuni Usman ya samarwa da Habibu gurbin zama a kusa da shi a kasuwar Zaria, inda yake sai da hatsi, su shinkafa, wake, masara, dawa da dai sauransu. Kafin Habibu ya samu shago sai ya raba shi da izinin wakilan kasuwar, shi ma ya saro hatsi, amma shi har da su barkono da su man gyaɗa da sauransu, da yaƙinin Allah zai saka wa abin albarka, domin yana da burin ya saka Mastur a makarantar boko su sami ilimin zamani. Saboda kuɗaɗen hannunsa duka sun ƙare, Allah ne ma ya rufa asiri, komai ya tafi kamar yadda yake fata. Allah ya sa wa fatan Habibu albarka, bai rufe shekara ɗaya ba sana'ar sai da hatsi ya sanya komai sauyawa daga rayuwarsu. Allah ya sa wa abin albarka, komai na bukatun gida ya gama siya musu, ya saka Mastur a makaranta. Lokacin yana da shekara 8 kenan a duniya, primary 1 aka saka shi, ganin yayi girma. Ya kuma sayi wani ɗan keke wanda yake zuwa kasuwa da shi, akai yake ɗaukan Mastur yana kai shi makaranta idan zai wuce kasuwa, idan kuma an tashi Mastur ɗin ya dawo da kansa, wanda sai da aka sha daga da Mansur sannan ya haƙura, wai da cewa yayi shi ma sai an saka shi. Shi kuma Habibu ya ce sai ya cika shekara 5 sannan zai saka shi a boko, amma islamiyyar da aka saka Mastur an saka Mansur ɗin suna zuwa tare. Zumunci tsakaninsu da Balaraba da Usman sai abin da ya yi gaba, sun riƙe juna kamar wasu 'yan uwa. Zuwa lokacin Sula ya san mazaunin su domin ya zo wajen sau biyu ma yana ganin Mansur, da ya koma yana ba wa Goggo labarin ci gaban da Habibu ya samu sai ta gwale shi, domin ba ta ƙaunar sake jin sunan wani ahalin Maryama. Jin haka yasa ya yi shiru da bakinsa, amma a cikin ransa ya san san da yake wa Mansur a cikin 'ya'yansa na daban ne. Bayan shekaru 5 zuwa wannan lokacin komai na rayuwarsu ya gama daidaita. Ba dai za a kira su masu kuɗi ba, amma suna da rufin asiri. Tunda yanzu haka Habibu ya mallaki shagon kansa na hatsi a kasuwar Zaria. Ya fi ma Usmanu haɓakar arziki da customers. Daman haka Allah yake al'amuransa. Tuni an saka Mansur a makaranta inda yake da shekaru 9 a duniya. Mansur kuma yana da shekara 13. Kuma yana aji 5 ne a primary, a yayin da Mansur yake primary 3. A lokacin suna zuwa Islamiyya da yamma, Asabar da Lahadi kuma suna zuwa hadda na safe. Ba su da kowa sai su Balaraba wacce suke kira da Inna Balaraba. Hajara kuma Mansur ke kiranta da Hajja tun yana yaro, sai sunan ya bita. Hatta da Mansur shi ma Hajja yake kiranta. Habibu kuma da ya zama magidanci yanzu baba suke kiransa. Zuwa lokacin Sula na yawan zuwa yana duba Mansur, ganin haka yasa Habibu ya gaya masa shine mahaifinsa, saboda wata rana ba shi da rai ya ce bai san wannan ba. Hatta a makaranta ma Mansur Suleiman Dogo yake amfani da shi, saɓanin Mastur da yake amfani da Mastur Habib Doguwa. Tun a lokacin akwai yarinta a tare da Mansur, so bai wani damu da shiga sabgarsa ba. Tun a lokacin halayyar su ta fara bambanta, tun suna da ƙanƙanin shekaru. Mastur muskilin mutum ne wanda magana ba ta damunsa. Shi dai bar shi da karatunsa kawai, ina za ka karatu, ina ka fito karatu, ba shi da yalwar fara'a, ballantana sakin jiki da wanda bai sani ba. Yana da wuyar sabo da kuma wuyar mu'amala. Saɓanin Mansur da yake tun yana ƙaraminsa mai fara'a ne, mai surutu kuma mai yawan wasa da sakin jiki da mutane. Shi yasa Mastur yake masa faɗa idan ka ga Mansur na tura baki, Mastur ne ya tasa shi a gaba, wai sai ya yi karatu. Shi ya mafi mai da hankalinsa akan wasa fiye da karatu. Ko a makaranta haka yake da wasa kamar me, baya mai da hankali. Idan Mastur ya yi magana, Hajji ta ce yarinta ce ke damunsa. Wai zai bari saboda ba ta son ana takura masa. Habibu kuwa kullum sai ya yi wa Mansur faɗa ya tsaya ya yi karatu, ya nutsu tamkar yayansa. Amma ina aka ce halitta wani abu ne, wasa da rashin mai da hankali ga abu a jinin Mansur yake. Saɓanin Mastur wanda sai ya wuni bai yi magana ba, shi dai karatu, domin yana da burin yin ilimi mai zurfi domin cika burinsa na ganinsa sanye da kakin ɗan sanda. Da wani dare misalin ƙarfe 8:30, tuni har an yi sallar isha'i, ƙafa ta fara ɗaukewa daga unguwar, sai dai akwai wutar lantarki, duhun bai yi yawa ba, tunda hasken ƙwayaƙwayen gidajen jama'a ya haska unguwar. Suna zaune a tsakar gida akan katuwar tabarmar da Hajji take shimfiɗa musu. Bayan sun yi sallar isha'i sun gama cin abinci, Sai Mastur ya tasa Mansur a gaba yana ƙara masa karatu a inda bai gane ba. Daga na bokon har na arabiyar, yau ma hakan ce ta kasance, dukkaninsu suna kan tabarma bayan sun gama cin tuwo miyar kukan da Hajja ta yi musu. Hajja ta kwashe kwanukan zuwa ƙaramin kicin ɗin da aka gina mata nan tsakar gidan. Tun da ɗakin ƙarshe Habibu ya gyara wasu Mansur, na tsakiyar kuma nan Ayya ke ciki, da yake duka ciki ɗaiɗai ne. Na Hajja ne kaɗai mai ɗauke da ciki biyu. Ayya da Hajja na gefe suna hira sama-sama. Mansur kuma na zaune daga gefe ya duƙufa yana karatu. Mansur na zaune a gefensa yana kallon sa. Shi ma wani littafi ne a hannunsa na koyon Turanci. Yana dubawa, amma rabin hankalinsa na kan ƙanin nasa. Ganin lokaci bayan lokaci yana karatu ne yana wasa, saboda akwai hasken ƙwallon lantarki a tsakar gidan. Shi sa Mansur ya shiga taitayinsa, domin ya san idan yayan nasa ya kama shi yana wasa ransa sai ya ɓaci. Tun daga waje suka ji ƙaran mashin ɗin baban nasu. Mansur da ke karatu ya ɗago kansa da sauri, lokaci ɗaya yana miƙewa yana faɗin, "Baba oyoyo." Mastur da ke zaune ya ɗaga kai yana kallonsa, kafin ma ya samu zarafin magana Mansur ya yi wuf ya fita waje da gudu. Da kallo ya bi shi kafin ya kaɗa kai kawai ya mai da hankalinsa akan littafin da ke hannunsa. Ayya ce ta taɓe baki tana faɗin, "Ban san yaushe yaron nan zai daina wasa ba." Hajja na ƙoƙarin tashi tsaye ta ce, "Ayya, zai daina ne, yaron ta ce." Ayya ta ce, "Ko yaushe haka kike faɗa Hajara, amma Mansur ai wasa yana cikin kansa ne. Shi ko koyi baya yi da ɗan uwansa mai gida na Mastur." Hajja ta yi dariya ta ce, "Ai ba halittar su ɗaya ba Ayya, shi wannan mijin naki ai muskili ne kafin mahaukaci ban haushi." Ayya ta ce, "Ya fi dai wannan yaron naku mai son wasan tsiya." Hajja dai dariya ta yi daidai lokacin da Habibu da ya zama Malam Habibu uba ga Mansur da Mansur ya shigo yana gunguro mashin ɗinsa. Mansur na biye da shi a baya ɗauke da wata bakar leda, sai washe baki yake yi kamar gonar auduga. Da yake likafa ta ci gaba, Habibu ya bar wa Mansur kekensa yana goya Mansur suna zuwa makaranta, shi kuma sai ya sai mashin. Sallama ya yi, sai ya suka amsa suna mai sanda dawowa. Ya amsa cikin fara'arsa, kusa da kicin ya jingina mashin ɗin kafin ya ƙaraso kan tabarma, sannan ya cire takalmin ƙafafuwansa. Mansur na biye da shi kamar jela. Ya zauna bayan ya kira sunan Allah. Ayya ya ƙara gaidawa yana mata sannu da gida, ita kuma tana tambayarsa ya kasuwa. Hajjara ta fito daga ɗaki da kwanukan abinci ta ajiye a gabansa tana mai sannu da zuwa. Ya amsa yana tambayar ta yaya gidan. Sai lokacin ne Mastur ya ɗago kansa da karatun da yake ya kalli baban nasu yana faɗin, "Sannu da zuwa baba." Kallon sa yayi yana sakin murmushi kafin ya ce, "Yawa babban mutum, ana ta karatu ne?" Kai kawai ya yaɗa masa ba tare da yayi magana ba, bai damu ba sanin halinsa, sai kawai ya ce, "Masha Allah, a ba da himma, Allah ya taimaka ya ba ku ilimi mai albarka." Gaba ɗayansa suka amsa da amin, amma banda Mansur da ke ta ƙoƙarin fito da abin da ke cikin ledar da baba ya shigo da shi. Mastur ne ya lura da shi, nan da nan ya daka masa tsawa cikin muryarsa kamar ta babansa ya ce, "Ba na ce maka daina taɓa abin da ba a baka ba Mansur, kai aka kawo wa? Ba za ka ba Hajja ba shine za ka zauna kana buɗewa, ka bar karatunka ka tafi kana wasa ko?" Tura baki Mansur yayi ya ajiye ledar yana faɗin, "Ka yi haƙuri ya Mastur, ba zan ƙara ba." Jin ya ce haka yasa ya ce, "Taso ka zo nan ka ci gaba da karatunka." Babu musu kuwa Mansur ya miƙe ya koma gaban Mastur ya ɗauki littafinsa. Amma fa duk fara'ar da ke fuskar Mansur ta gushe saboda an ce ya zo ya yi karatu. Ayya ta kaɗa kai tana dariya ta ce, "Da kyau, an haɗa Mansur da maƙiyinsa karatu, dole ya ɓata rai." Waigowa yayi yana ɓata rai ya ce, "Hajja, kin ga Ayya ko?" Hajja tana zuba wa baba ruwa yana wanke hannu take faɗin, "Ƙyale ta, yi karatun kaɗan albarka na, insha Allahu sai ka zama gwamna." Ba Ayya ba hatta Pastor sai da yayi murmushi amma bai ce komai ba. Baba da ke ɗage hannun rigarsa zai fara cin abinci ya ce, "To amin maman Mansur," ya faɗa yana dariya. Ayya na taya shi. Mansur kuwa sai dariya yake jin an ce zai zama gwamna. Mastur na kallonsa bai ce masa komai ba. Sai da ya ɗago suka haɗa ido kana ya yi saurin ɗaukar littafin. Kada kai Mansur yayi yana faɗin, "Ba a zama gwamna babu ilimi Mansur, ka yi karatu sosai ka daina wasa ƙanina, wata rana sai labari," ya faɗa cikin sanyin murya. Mansur ya gyaɗa kai yana faɗin, "Zan yi karatu ya Mastur, zan yi karatu na zama kamar kai har na zama gwamna." Ayya da ke jins ta ce, "Da kyau, ka ga daga ranar sai na koma ina auren da kai, na zama matar gwamna kenan." Baki ya turo yana faɗin, "Lallai waye zai aure ki, sai dai ki wa gwamna aiki." Zuwa yanzu har baba dariya yake yi. Mastur ne ya murɗe mai kunne yana faɗin, "Kada na ƙara jin bakinka a nan wajen."
Da sauri ya ce, "An gama, yaya." Baba da ke cin tuwonsa farin ciki duk ya cika shi, yana kallon 'ya'yan nasa abin alfaharinsa. Har ya gama cin abincin ya ɗauki butar da ke gefensa ya wanke hannu yana faɗin, "Hajara, ɗauki ledan nan, tsire ne a ciki, ki raba muku." Tun da ya ambaci tsire, Mansur ya washe baki yana ji kamar ya tashi ya gan shi a gaban ledar, amma sanin halin Mastur ya sa ya maida zalamarsa, amma dai hankalinsa rabi na kan karatu rabi na kan sa Hajja, wacce ta kwashe kwanukan zuwa kicin, kana ta dawo ta ɗauki ledar ta fito da tsiren, sai ta ga ledar biskit guda biyu, ta ɗago tana faɗin, "Baban Mansur, wannan biskit ɗin fa da ke ciki." Yana shan ruwa ne take maganar, bai ba ta amsa ba sai da ya gama kana ya ce mata, "Ɗaya na Mansur ne, ɗaya kuma na babban mutum, yaron Maryama." Daman haka yake kiran Mansur wani lokacin. Ai tun kafin ta yi magana Mansur ya ce, "Hajja, ba ni nawa." Dariya ta yi ta miƙa masa tana faɗin, "Gashi yaron Hajja." Mastur, ga naka. Kai ya girgiza mata yana faɗin, "Ki ajiye wa Mansur, da safe idan za mu tafi makaranta sai ya je da shi." Baki Mansur ya washe ya miƙe yana tsalle. Ya rungume Mastur yana faɗin, "Na gode yaya." Ayya da Hajja sai dariya suke masa. Murmushi kaɗai ya yi ya miƙe ya ɗauki littafinsa yana faɗin, "Na san ba karatun za ka ƙarasa ba. Ka shigo ciki mu kwanta da wuri saboda makaranta gobe." Mansur da ke murnar biskit ɗinsa kai kawai ya ɗaga wa Mansur, bai bi ta kansa ba. Ya yi wasu baba sai da safe suka raka shi da Allah ya tashe mu lafiya. Ya shiga ciki ya ci gaba da karatunsa domin hayaniya ce baya so. Gashi Mansur kuma hayaniya da magana tamkar a jininsa suke. Shi yasa ya gudo ciki. Nan ma ba wai ya daina ji ba ne, sai dai ba kamar yana tsakar gidan ba. Bayan shigarsa ciki, Mansur cin biskit ɗinsa kawai yake yi, yana wasansa, ga kuma tsiransa da Hajja ta raba ta bashi nasa, ta ɗibar wa ayyana ta, sai na Mansur ta ajiye masa sai da safe. Baba daman ba zai ci ba, nasu ne ya siyo musu. Sai ita Hajja ɗin da ta ɗiba tana ci, su kuma su baba suna ta hira da Ayya. Ita ma tana cin nata tsiran suna hira yadda unguwar ta cika sosai. Ba kamar dawowarsu ba. Baba ya ce, "Ai unguwar ta cika fiye da zaton ki Ayya. Kin ga duk yawancin gine-ginen nan da muka samu ana yi duk an tare, bayan can gaban mu ma ana ta sai da filaye ana gini." Hajja ta ce, "Gaskiya fa ni ma na gani ɗazu da muka je barka gidan maman Anas ni da Balaraba. Na gama wannan katon gidan da ke jikin namu ana ta kawo kaya a cikin kwalaye, ma'aikata na ta shiga da su." Baba ya ce, "Eh, ni ma yanzu da muka fito daga masallaci Usmani yake faɗa min mai gidan za su tare cikin satin nan, da yake a nan unguwar muka yi sallar isha'i bayan mun taso daga kasuwa." Ayya ta ce, "Dan ƙari, wai ni wannan katon gidan benen na wane ne kuma Habibu?" Ta faɗa tana ɗaga kai tana ƙarewa gidan kallo domin yana kusa da su ne suna ganin sa, da yake ginin har da bene. Ƙerarren gida ne kamar a ƙasar Turai. Sanda suka dawo garin ake gina shi sai kwanan nan aka gama. Kai daga ji ka san an kashe dukiya. Baba ya ce, "Wallahi ayya ban sani ba, na ji dai Usmani na faɗin gidan mai kamfanin sai da motocin nan ne na bakin titi." Ayya ta zaro ido tana faɗin, "Ba dai dan ƙarerren wajen sai da motocin nan da ke bakin titi ba, wanda ke Hajara kika nuna min kwanaki da za mu je asibiti gaida Balaraba sanda ta yi barin nan ko?" Hajja ta ce, "Ina ganin ne Ayya." Baba ya ce, "Nan ne fa, to shine mai gidan. An ce ɗan Sokoto ne a ƙaramar hukumar Tureta da ke Sokoto, yana da kuɗi sosai, yana sai da motoci ne. An ce ma ya fara zama a Sokoton shine ya dawo Kaduna da iyalansa. To bayan ya gina wannan wajen sai da motocin ne yanzu ya yi gini a kusa da wajen, yana so su dawo nan gaba ɗaya da zama shi da iyalansa. Kuma abin farin ciki ma masallacin nan da ke jikin gidansa da aka gina shi, muna cewa ko gwamnati ce, an ce duka nasa ne." Ayya ta gyaɗa kai tana faɗin, "Allah sarki, abin duniya baya ɓoyuwa. Duka ina ka samu wannan labarin Habibu?" Ba shi kaɗai ba hatta Hajja sai da ta yi dariya. Kai ya girgiza sanin halin Ayya da tambayar kaka uwarka ta kawo ka duniya ya ce, "Ni ma ɗazu da muka fito daga masallaci Usmanu da baban Anas makocinsa na ji suna hirar, kin ji nima inda na ji labarin." Ayya ta ce, "Awu, ko da na ji. Allah to ya sa maƙotan arziki ne, kuma Allah ya sa ko da bayan sun tare a cikin gidan nan, benen nan idan ya ji mutane kada ya faɗo mana a cikin gida." Baba na dariya, Hajja ma na taya shi, sannan suka ɗan tsagaita kada Ayya ta ji haushi. Ta ce, "Ai to gani na yabon a sama haka." Baba ya ce, "Ba zai taɓa faɗowa ba Ayya, ki kwantar da hankalinki." Mikewa ta yi tana faɗin, "Ai shikenan, kun ga ni sai da safen ku. Ke Hajara, ga ɗanki nan." Shi bai yi karatun ba, ya gama cin biskit kuma ya yi bacci. Daga haka ta shige ɗakinta.
Baba ya bi ta da addu'ar Allah ya tashe su lafiya. Su ma daga nan hira ta tashi, Hajja ta ɗauki Mansur ta kai shi ɗakin su. Ta samu har Mansur ya gama karatunsa ya yi bacci, ta kwantar da Mansur a gefensa, ta tofa musu addu'ar bacci, kana ta gyara musu labule bayan ta kashe musu hasken ɗakin da yake tun gabatowar magariba ta saka Mansur ya yayyafa fiya-fiya a cikin duka ɗakunan nasu. Baba ya shiga ɗaki, Hajji ta nannaɗe tabarma, ta shigar da ita ɗakin da Ayya ke kwana ta ajiye, ta same ta tana shirin kwanciya, ta yi mata sai da safe. Ta fito, dama ƙofar gidan tun shigowarsa ya saka wa gidan sakata. Bata shiga ciki ba sai da ta gama duka kaye-kayenta a tsakar gida, kana ta yi alwala ta shiga. Baba har ya kwanta saboda gajiya, ita ma ta shimfiɗa sallaya ta tada sallar shafa'i da wuturi ta yi, kana ta zo ta yi shirin kwanciya. Sai a lokacin ne NEPA suka ɗauke wuta, sai da ta kunna fitila kaɗan saboda ba ta son duhu sosai. Ita ma ta zo ta kwanta bayan ta yi addu'ar bacci, tana kallon Habibu da ke jan munshari, murmushi ta yi domin ta san ya gaji. Zaninta ta yafa masa daga ƙafa zuwa cikinsa kafin ta kwanta a bayansa, tana sauke numfashi, nan da nan ita ma barci ya yi awon gaba da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.